Hira da matar marigayi, wato malamin makarantar 'yan mata ta jihar Kebbi, wacce 'yan ta'adda suka kai farmaki sai kashe ɗaya daga cikin malaman, wanda shine mataimakin shugaban makarantar, tare da harbin shugaban makarantar game da sace ɗaliban makarantar kimanin 'yan mata 24. A cikin wannan zanta ta yi tsokaci game da wannan mummunan musiba da ta afka mata ta na rasa mai gidanta. Bayan jawabinta za mu ji jawabin shugaban ƙungiyar Mai ta Allah ta Fulani, wacce ta bayyana yadda suka aika da sako zuwa ga ƙasar Amurka, suka aika da wasiƙa zuwa ga fadar shugaban ƙasa, suna masu wanke ƙungiyarsu daga tuhumar ta'addanci, cewa kwata-kwata ma ba a fahimce su ba, ba sa cikin wato waɗanda suke marawa kowane irin ta'addanci baya, aikinsu shine ƙoƙarin samar da zaman lafiya tsakanin al'umma baki ɗaya. Bayan nan tsokacin Dr. Muhammadu Sani Umar Musa Profesa zai biyo baya game da wato kalaman shugaban ƙungiyar INEC, a hukumar INEC, wanda sabon shugaban hukuma ne da aka naɗa ya faɗi maganin da suke nuni da cewa babu adalci akan abin da ya shafi zaɓe, wanda yake nuni da tsananin nuna ƙiyayya ga ainihin al'ummar Najeriya. Waɗannan muhimman bidiyo ne guda uku da za mu saka muku su a jere, ko kalle su, suna da amfani.
Sunana Amina Hassan, shi malami ne na makaranta. Ni ce matan Malam Hassan. Abin da ya faru, muna kwance da daddare shiyoyin ƙarfe 3:30, sai na ji moci sama gehen windon da muke kwance. Sai nike ce mishi ya tashi, awaki suna muna ɓanna. Ko da na duba yana bacci. In motsa haka in ce mishi ya tashi, sai na ji an buɗe ƙofa da ƙarfi. Ana shigowa, ni ce ka tashi fa, ga awaki nan sun buɗe gida. Yana tashi sai ga barayi da bindigoginsu sun buɗe gambu da ƙarfi sun shigo. Suna shigowa sun kika bindiga za su halbe shi. Ya ce ku halbe ni, ku bari in tashi. Yana tashi ya yi kabbara, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce mini kada ki yi kuka, ki yi takabbara, ki yi takabbara. Mun ka yi takabbara da ni da shi, sun ka ja bindiga sun ka halbe shi. Suna halbin shi ya hwaɗi, na juyo zan taɓa shi, sun ka gyara bindiga sun ka ce da na taɓa shi ni ma za su halbe ni. Sun ka jawo min hannu mun ka hito waje, in goya yaro mu je, har da bugun shi sun kai sun kamari yaro ya yi ta kuka. In goya shi mu je, na ce ba zan tafi ba, kun kashe babansu sannan za ku ce mu je, ina za ni bayan kun kashe babansu? Babu inda zan tafi tunda kun kashe babansu. Sun ka jawo min hannu mun ka hito. Na ce musu ku sake ni, ni ba zan tafi ba tunda kun kashe babansu, ga yara nan kuka ce su shiga ɗaki su kwanta. Muna cikin haka nan da su sai ga bebi ta hito, tana hitowa ta ce mini mama menene? Sannan sun ka banni sun ka koma wurinta. Sun kamare ta sun ka ce ta shiga ɗaki ta ba su kuɗi, ta ce ba mu da kuɗi, mu talakawa ne. Sun kai ta damunta ta ba su kuɗi, suka ce tunda ba su da kuɗi ta wuto su je. Na ce kada ku ɗauke ta, sun ka ja ta sun ka hito. Bayan sun hito na buɗe ƙofar baya na hita. Ko da na hita na yi tahiya na duba gehen katanga, su ne zagaye gehen katangan nan. Na zo zan taka da ni in hita, sun ka gyara bindiga, ina yin haka na gane su na juyo baya. Na dawo ta gehen gidan ga guda, na zo zan taka da ni in hita, sun ka gyara bindiga, na juyo na dawo cikin gida. Daga ni sai ɗaure gaba, ban da ɗan kwali, ban da takalma, na hito. Ko da na hito sun jawo ta, sun yi shiyoyin gada ita. Ina kiranta sun ja ta zuwa hostel, na hito ina kuka, na koma cikin gida, na ce ma sauran ku ɓoye, ni zan hita. Suka ce mama kada ki hita, in kika hita za su kashe ki domin suna nan ga mocinsu nan ina ji. Na ce ku yi hankuri in hita, kada su dawo su isko ni tunda suna kiran mu je su dawo su kama ni. Ko da duk na duka gida sun zagaye shi da window da ko ina duk sun zagaye, duk inda ka duba su ne suke ta motsi da bindigoginsu. Sun ka kashe shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ko ci gaba, ci gaba, take courage, ki ɗauki courage.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna
To ita ɗiyar taki tana cikin waɗanda aka yi gaba da su yanzu a
Da sun ka ɗauke ta sun ka je hostel da ita. Sun ka je sun ka buɗe hostel sun ka shiga, sai suka ce, "Ke, ki kwanta mu halbe ki." Sai ta ce, "In kwanta ku halbe ni?" Sun ka ce, sai ta ce, "To ku bari in yi hitsari." Garin haka sun ka buɗe sun ga wayancan ta yo hitsari. Daga nan sai ta sheka ta yi ta shiga cikin daji har ta zagayo ta iso shiyoyin.
Cikin waɗannan mutanen da suka zo, kina iya ɗan kwatantawa shin baƙi ne ko akwai waɗanda yake 'yan gari ne?
Gaskiya ban san su ba, amma dai wayannan yara ne, ƙananan yara ne, kuma dada ke gare su. Kuma na fita cikin daren nan ina ta haɗuwa da su, don ina haɗuwa da su ina ce musu su wane ne. A lokacin bayan sun kashe shi sun wuce, na gudu na je gidan makwabta. Na haɗe da su na ce su wane ne, da kakinsu suke.
Kakinsu na soja ne ko irin na 'yan sanda ne?
Kakinsu na soja ne. Kakinsu na soja ne.
Yanzu in mutum ya magana, kina iya sanin kila Bafulatani ne ko Fulani ne?
Bafillace ne. Fulani ne.
Fulani ne.
Eh, Fulani ne.
So kamar su a kina iya ba da kiyasin yawan su da kika gani?
To waɗanda sun ka shigo gida su uku ne. Akwai mutum biyu da na gani raɓin windon da nake kwanci. Amma wayancan da suke raɓin katanga duhun su dai na yi ta gani, ba zan iya kiyasin ko mutum nawa ba ne.
Akan babura suke ko a ƙasa suke?
Amma Kasa suke. Kasa suke.
Lokacin babu security gaba ɗaya makarantar.
To lalle ko dai akwai shi ga wannan lokacin ban gane su.
Muna miki ta'aziyya duk yanda muke son.
Saboda mun
To, bisa ga wannan abu da ya bijiro, yadda ita Majalisar Koli ta Amerika ta sako mu cikin jerin wanda ake son a samu su wayansu takunkumi, to sai muka ga wannan abu da aka yi kamar an samu rashin fahimta ne, ba a ma fahimci mu ƙungiyar mu su waye, me muke yi da sauransu ba. Don haka shi yasa muka yi rubutu don mu gwada cewa a ƙungiyar mu tukun ta farko tana da rajista ya kai kusan fiye da shekara 40. An yi mata rajista tun 1986, kuma an yi mata rajista a matsayin ƙungiya ce ta biyan muradin makiyaya a ƙasa wajen tabbatar da zaman lafiyansu, tabbatar da kariyan gurin kiwonsu, tabbatar da kyakkyawan fahimta tsakaninsu da manoma, tabbatar da iliminsu da kuma tabbatar da zamanantar da harkan kiwonsu. Da haka aka kirkiro ita wannan ƙungiya da kuma tabbatar da faɗakarwa na abubuwa na zamani wanda suke zuwa yau da kullum. To sai muka yi mamaki da aka samu a cikin jerin wayannan abubuwan. Don haka shi yasa muka yi rubutu. Rubutun nan kuma yana ɗauke da bayananmu da ma Saidu na takardu da ma nuna mu suwaye, me muke yi, yaya muke yi da sauransu, kuma da suwa muke hurɗa daga lokacin da aka kirkiro ta har zuwa yau, irin rubuce-rubuce da muke yi da hukumomi ta tarayya da waje, ina muka je ƙasashen duniya, me muke yi da sauransu. To wa'annan bayanan su muka tattara muka cure guri guda, har ma muka nuna mu membobinmu su ma suna cikin wanda ake yawa ta'addanci, don su ba 'yan ta'adda ba ne. Su ana sace musu shanu, ana kashe su, ana kona gidajensu da sauransu, kuma dan ba don wani abu sai dan rikici da yake faruwa tsakanin manoma da makiyaya, sai dan matsalar satan shanu, matsalar satan mutane da matsalar ta'addanci. Wannan shi yasa su ma suna cikin jerin wanda suka yi asarar rayuka da dabbobi da gidaje da sauransu. Ko muka ba da sai gama irin mutanen da aka kashe da inda aka kashe su da garin da aka su da karamar hukuma da jiha, har ma muka hada da fotuna da sauransu. Kai dai duk wani bayani wanda zai jawo hankali a fahimci wasu waye, duka mun cure shi a cikin wannan takarda muka aika wa ita wannan Majalisar Koli ta Amerika ta hannun babban jakada wanda ake kira ambassador na Amerika wanda yake ofishinsu a nan Najeriya, wanda shi ma mun bashi takarda, ko mun ba da takardar da za a mika wa hukumomi na Amerika. Dukkan wanda muka ga ya dace ya samu wannan takarda, mun aika wannan takarda. Da haka shi yasa muka kira wannan taro na 'yan jarida yadda mu faɗakar da su ko musu waye da irin abubuwan da muke, ko mu nuna cewa samu ma a cikin jerin Wa'annan al'amuran ma ba ƙaramin kuskure ba ne, don mu ba ma cikin jerin 'yan ta'adda, ba ma cikin jerin masu aikata laifi, kuma ba ma tsayawa mai aikata laifi a dukkan inda yake, ko memba ɗinmu ne ko ba memba ɗinmu ba, ba ma tsayawa. Kuma dai ba mu yarda da zalunci ba inda aka yi membobinmu, ko muna tsayawa da hukuma mu tabbatar cewa an yi gyara da dai sauransu. Ire-iren wayannan bayanan su ne muka aika wa ita wannan hukuma ta Amerika.
Da ƙarshe muna da kira tare da jan hankalin hukumar tarayya ta ƙasa, musamman shi shugaban ƙasa, game da wannan mutum da aka naɗa shugaban INEC, bayan irin nuna ƙiyayya da gaba da tsana da ya fito da ita ga al'ummar musulmi ta ƙasar nan. Yana daga cikin waɗanda suka jima da rubuce-rubuce akan yi wa wannan al'umma ta musulmi ta ƙasar nan kasafi da ƙage da sharri cewa ana kashe kiristoci. Yana cikin waɗanda suka ci zarafinmu tun ba yanzu ba. Ya rubuta takardu sun fi shafi 80, yana sukan musulmin Najeriya, yana tuhumar su da zalunci, yana tuhumar su da ta'addanci, yana tuhumar su da rashin gaskiya, yana kiraye-kirayen ƙasashen duniya cewa su shigo su kwaci kiristoci daga hannun musulmi a Najeriya. Wannan mutum kuma a ce an ɗauko shi an ba shi shugabancin hukumar zaɓe ta ƙasa. A ina kake zaton wannan mutumin zai yi wa musulmi adalci? A duk inda za a tsayar da zaɓen takara musulmi da wanda ba musulmi ba, to ba za ka taɓa tsammanin wannan mutum a ƙarƙashin shugabancinsa ba zai ba wa musulmi gaskiya yayin da yake da gaskiya. Shi kwa shugabanci ana son in za ka ba da shi, ka ba da shi ga mutumin da yake mai gaskiya, ba mara gaskiya ba. A ka'idar shugabanci ma, idan ka ɗauki mutum ka ba shi wani shugabanci, ka ga al'umma ba ta son sa, to sai ka cire shi ka kawo wani ƙasa. Wannan ita ce ka'ida ta shugabanci. Kana son ka samu zaman lafiya ne da al'umma da haɗin kansu. Ko da wanda yake na kirki ne ka sa al'umma ta nuna ba ta yadda ba, to a ka'ida sai ka aje shi ka ɗauko wani, tunda akwai wasu suna da dama wanda suka cancanta. Sai da Umar, Allah ya kama masa yadda, lokacin da ya tura Sa'ad ibn Abi Waqqas, ɗaya daga cikin sahabban da ake musu albishir da aljanna su 10, ya tura shi gwamna a Kufa. Mutanen Kufa suka zo suka ce baya sa son shi, haka sai na Umar ya cire shi. Sa'ad ibn Abi Waqqas ya cancanci ya zama halifa na al'ummar musulmi duka, ba wai garin Kufa kadai ba, amma saboda adalcin Sayyidina Umar sai ya cire shi, saboda ya zauna da al'umma ya samu haɗin kansu a cikin abin da yake na shugabanci. Mutumin da aka yi wa albishir da aljanna, to bare mutumin da yake da tabo, ba ma tabo ba, yake da raunuka caba-caba a jikinsa, a ɗauke shi a bashi wani abin da ya shafi shugabancin al'umma duka, tunda duk abin da ya shafi INEC ya shafi duka wani shugabanci da wani position da za a riƙe a ƙasar nan, tun daga shugaban ƙasa har zuwa kansila. A ƙarƙashin hukumarsa za a zaɓi, za a tabbatar da waɗannan shugabanni. A ce an ɗauki wani marar gaskiya an ba da shi, babu shakka in aka yi haka to ba a yi wa al'ummar musulmi ba, kai ba a yi wa al'ummar Najeriya ba ma adalci. Saboda muna ƙara kira ga shugaban ƙasa ya duba wannan naɗi da ya yi wa wannan mutum, ya cire shi ya sa mutumin da al'umma za su yarda da cewa zai yi adalci, duk sanda aka gaskiya ita zai bi, ba zai bi son zuciya ba. Allah sa wannan kira ya shiga kunnensa, Allah sa ya shiga kunnen waɗanda suke da iko su gaya masa. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu zaman lafiya a ƙasarmu, Allah ya kaɗe mana dukkan fitintunun da suke damun mu. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu arziki mai amfani, Ubangiji ya ba mu shugabanni masu gaskiya masu adalci. Ƙasashen musulmi da suke cikin wani yanayi, suke cikin wani yanayi mara daɗi na kashe-kashe da mace-mace da yaƙe-yaƙe, kamar ƙasar Falasɗin, Gaza da ƙasar Sudan, muna addu'ar Allah subhanahu wata'ala ya kawo musu ɗauki, ya yi musu wannan damuwa. Allah subhanahu wata'ala ya kawar musu da zaluncin azzalumai.
Da waɗanda suke goyawa azzaliman nan baya. Allah subhanahu wataala tabbatar mana zaman lafiya mai ɗorewa a ƙasashenmu. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام.